Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Wani haɗarin jirgin sama ya hallaka akalla fasinjoji 85 a Koriya ta Kudu da safiyan nan. A Najeriya ma haɗarin mota ce ta kashe mutane 13 a hanyar Ondo. Yau al'ummar Chadi ke zaɓen 'yan majalisar dokoki da shugabannin ƙananan hukumomi. To ga labaran bi da bi. Akalla mutane 85 ne aka tabbatar da mutuwarsu bayan da wani jirgin saman fasinja ɗauke da mutane 181 ya kama da wuta lokacin sauka a birnin Mu'an na ƙasar Koriya ta Kudu. Hukumar kashe gobara ta Koriya ta Kudu ta ce hatsarin ya faru ne da safiyar wannan Ladi, yayin da jirgin Jeju Air ɗauke da fasinjoji 181, 175 da ma'aikata shida da ya taso daga babban birnin ƙasar Thailand wato Bangkok ke sauka a filin jirgin sama na Mu'an da ke kudu maso yammacin ƙasar. Hukumar ta tabbatar da mutuwar mutane 85, ciki har da mata 46 da maza 39, yayin da aka ceto mutane biyu kuma dukkansu ma'aikatan cikin jirgin ne. To a nan kuma shugaban Rasha Vladimir Putin ne ya nemi ahuwar takwaransa na Azerbaijan dangane da faduwar jirgin saman ƙasar da ya hallaka mutane 39, wanda ya bayyana da mummunan lamari da ya faru a sararin samaniyar Rasha. Amurka da wasu ƙasashe sun zargi Rasha da kakkaɓo jirgin saman yayin da yake ƙoƙarin sauka a birnin Grozny na ƙasar a ranar Laraba. To sai dai Mr. Putin bai amince kai tsaye da hannun Rasha ba, sai dai ya hakikance lamarin ya zo ne daidai lokacin da dakarun tsaron saman Rasha ke ƙoƙarin daƙile hare-haren jirage marasa matuƙa na Ukraine a kan garin na Grozny. A Najeriya akalla mutane 13 ne suka mutu sakamakon wani hatsarin mota a jihar Ondo. Hatsarin ya auku ne tsakanin wasu motocin bas biyu a kan babban hanyar Owo Aikare a Wakoko. Ganau sun bayyana cewa hadarin ya faru da misalin ƙarfe 10 na safiyar Asabar, inda lamarin ya rutsa da mutane 14. 13 daga cikinsu sun ƙone ne kurmus yayin da aka ceto wani guda da ya samu munanan raunuka. Ya ce jami'ansu na wato. Labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na Radio France International. Ƙungiyar JNIM da ke ikirarin jihadi a ƙasar Mali ta ɗauki alhakin yin garkuwa da Amadu Hadi Tal, wani ficaccen malamin addinin Musulunci mai fafutukar wato matuƙar tasiri a arewacin ƙasar kuma kalifan Tijaniya. A cikin wani faifan sauti da ke yawo a kafafen sada zumunta, ƙungiyar mai alaka da Alkaida ta yi ikirarin sace shugaban addinin. Shaidu sun ce 'yan bindigar ɗauke da muggan makamai sun tare tawagar motocin Sheikh Ahmadu Hadi Tal a wani ƙauye da ke kusa da kan iyakar ƙasar yayin da yake dawowa gida daga wasu taruka na addini da ya halarta a ƙasar Murtaniya. A yau Lahadi masu kada kuri'u a ƙasar Chadi ke fita rumfunan zaɓe domin zaɓen 'yan majalisar dokoki da shugabannin ƙananan hukumomi, inda shugaba Muhammad Idris Deby ke neman samun rinjaye wanda jam'iyyarsa ta ce za ta yi duk mai yiwuwa don ganin ta tabbatar da haka domin bashi cikakken iko. Tun a jiya Asabar sojoji da mutane da za su yi aiki a zaɓen da kuma 'yan Chadi da ke ƙasashen waje suka kada kuri'unsu. Sama da sojoji 45,000 ne a faɗin ƙasar aka gayyace su kenan domin sauke nauyi da ya rataya a kansu. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya yi alkawarin kawo ƙarshen sace mutane da ake yi a ƙasar bayan jerin ɓacewar matasa masu gwagwarmaya a ƙasar. Ɓacewar mutanen da ake samu a baya-bayan nan ta matasa ne da ke sukar shugaban ƙasar wato William Ruto a shafukan sada zumunta. Ana zargin 'yan sanda da lamarin, ko da yake shugaban 'yan sandan a baya-bayan nan ya fito ya musanta hannu a ɓacewar matasan wadda ta ƙaru a 'yan makonnin baya-bayan nan. Labaran sun zo muku ne daga sashin Hausa na Radio France International. Za ku iya ziyartar shafinmu na intanet domin ci gaba da sauraronmu ko sauraron labaran da suka gabata.